أتهلى عن أموم أبلغ مديح حبيبي وهو ناجاية تصبغ.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
ألا غدا أتهلى عن أموم أبلغ مديح حبيبي وهي نعماية تسبق. غرامي جميعا للمدينة إن عن دياري فهل يا قد تراني أبلغ.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
على جناية بها عيشي بها لذتي بها أتاها رسول العالمين المبلغ. كليلي لا يروى بغير مئنها وإن شفائي تربها إذ أمرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
ألا دواء وأدام قد يلوم بحبه وأكذبه بالحق فينا وأكذبه بالحق في الدين يدمغ. غرور هوى يدعو لرفع سوائها وليت فؤادي في هوى تلك يصبغ.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
على ساكن الوادي العتيق تهيتي وإن أسهروني والمدام أفرغوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
على أمد المختار من عند ربه صلاة وتسليم من الله مبلغ.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
Ai zai kyau a na'am. Gadan atahalla an humum uballighu madiha habibi wa yana ma ya tusbagu. Gadan gobe gobe kuma ba wani wata gobe atahalla an humum, zan rabu, zan wafinta da duk wani bakin ciki da yake damuna a duniya. To gobe zan wafinta da shi, gobe zan rabu da shi. Uballigu, zan isar da madiha habibi, yabon masoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a Kaulaha nake yi, a Nigeria nake yi, a Ghana nake yi, a Niger nake yi, a Saudiya, a Faransa, ko a ina wanda nake yi ɗin nan. To gobe zan isar da shi face to face. Yawa, eh, wannan hijabin gobe za a yaye shi. Gobe ga ni ga manzan Allah. Wato ina so nuna muku duk duniya ba bakin ciki da yake damun shi Ibrahim kamar wannan nisa da yake tsakani na da manzan Allah. Akwai zan ko? To saboda haka yanzu diwani da muke yanzu a gidana, a sati sati da kuke yi a Nefa ranar Juma'a, da wanda ake a gidan ku ranar Monday da sauransu nan, ai za mu so a ce yau mu ga mu nan a gaban manzan Allah. Ko ba kwa ji wannan? Ka fahimta to? To Shehu Ibrahim ya ce gadan a tahalla an huru. Ashe duk yabon da yake yi nan abin yana damunsa saboda ba a gaban ma'aiki yake yi. To amma wannan harafin malamai suka ce Shehu Ibrahim ya yi shi ne a irin tafiyar da ake yi, gobe ka zo abin nan ka yi tafiya, in dare ya yi ka kwana a nan, jibi ka tashi, marhala marhala da ake yi, na kafa ne, na doki ne, wanda da haka ake tafiya. To irin wannan tafiya ne, an bayan ko? To yanzu wannan shi ne ƙarshen zango, gobe zai shiga Madina. Ya Allah, kuma zan ce ko sha su ce ya ce gadan gobe gobe gobe. To duk wani yawwa gobe ɗin nan ga ni ga manzon Allah, waken da nan nake a gefe a wata kasa a wata gare. To yau Madiha, ba ku ji abu ne ke cewa uballighu, zan isar da madiha habibi. Gobe zan isar da yabon masoyina, wa huwa na amaya tusbahu, za a cika min dukkanin ni'imomi na. Saboda me? Ni'imar ni duk ina ciki, amma dai da yake akwai ɗan rata. Ka gane ko? Tsakani da shugaban halitta. Amma duk da a wani guri yana cewa a ƙarshen da bani wata rabi wa zullaci. Ba nan ba, da yake cewa ina na shiga ina neman shi manzon Allah kororo kororo, gungu gungu, har bakunci na ya sananta. Yace amma ba wal aminu mu'annis. Manzon Allah shine mai ɗeba mun kewa, kar ka ɗauka a'a, kullum muna tare da shi. Garami jami'an lil madinati idna an diyari fa hal ya qad tarani uballighu. Magana ya fito fili. Garami jami'an, begena, burina gaba ɗayanta, lil Madinati, saboda Madina manzon Allah. Kullum da shi nake kwana, kullum da shi nake tashi. Ko shekarun jiya na faɗa a wajen karatu, na ce wannan farin da aka yi mana na tsawon shekaru ko nawa ne na manta, da ban samu na ziyarci manzon Allah ba, na ce a ɗauke wannan farin. Wanda ku kuma ba ku taɓa tafiya ba, a kai ku gudana. An fahimta ce ko? To Shehu Ibrahim kullum da shi yake kwana, da yake tashi. Ya ce garami jami'an, buri na da bege na gaba ɗaya, lil Madinati, saboda Madina. To me dalili ko ba? Izna addiyari, saboda gari na, kasata ta yi nisa da garin manzon Allah. Ina ma a ce garin manzon Allah da gari na kamar a ce ko daga nan zuwa Yola. Da Allah, akwai ranar da ba za ka Yawwa, izina addiyari, saboda gidana ta yi nisa da Madina.
Babu. Babu.
Kuma ni kullum burina da begena a wannan garin yake. To yanzu Shehu Ibrahim ya tambaya. Wannan ga kuma zango ɗaya ya rage tsakaninsa da Madina. To wannan kuma Shehu Ibrahim ya gari ya yi nisa. Fa hal ya qad tarani uballighu? Yanzu Allah kuna gani jama'a, ku bani shawara, zan isa gobe nan kuwa? Da za gobe ma zan kai kuwa?
Dare mai hana bacci.
Salamu alaikum. Wannan shine dare mai hana bacci. In ba ku gane ba, a ce gobe ne ɗaurin aurenka. A'a, wannan shi zai fi kusa da al'adu da ƙwaƙwalwa. Ka gane ko? Da Allah akwai bacci? Shi ne maganar ciyaman cewa dare ne mai hana bacci. Ko kuma aka ce gobe za ka tafi Saudiya.
Kwana bisa.
Salamu alaikum. Shi ne, fa hal ya qad tarani uballighu. Da Allah ku bani shawara mana. Ku taimaka, shin kuna gani zan isa kuwa? A Shehu Ibrahim, ai ka gama isa. To, ginaya biha aishi biha lazzati biha ataha rasulul alamin muballighu. Ginaya, ni a duk duniya wadata ta biha ta kasance ina cikin Madina, to yanzu ne nake wadace. In duk duniyar nan nawa ne, in dai ba a birnin Madina nake ba, to ina cikin talauci. Kun fahimci zancen? Ai shi rayuwata ta yi normal, in baje, in sake, in baza capacity na biha, ya zama to ina cikin birnin Madina. Ka gane ko? Lazzati, jin daɗi na, in more, in wala. Ka gane ko? In yi abin da nake so, ina cikin farin ciki. Biha, ina a ce ina cikin birnin Madina. To shi ne ya sa haka? Ba ku san Madina ba? Ai ita ce fa garin da ataha rasulul alamin. Ka girma. Wannan garin da nake cewa ita ce wadata ta, ita ce rayuwata, ita ce jin daɗi na, ai ita ce garin da manzon Allah ya bar kowane gari ya koma gurin ta. Ya bar Makka duk girmanta da Ka'abanta da Arafanta da Safa da Marwanta da Makamu Ibrahim, duk ya rabu da ita, ya koma can, kuma a can ya koma ga Allah. Ataha rasulul alamin ita ce garin da duk duniya manzon Allah ya zaba don ya hijira ya koma ya yi ƙarshen rayuwarsa a wajen. Manzon Allah yana cewa ya shiga Madina, duk abin da ka yi wa Makka ka ninka ta sau biyu. Ba garin da zaka shiga ka samu nutsuwa in ba Madina ba.
Allah ya kai mu.
Amin.
An fahimta ko? Ataha rasulul alamin, ita ce garin da manzon talikai ya zo muballigi, yana mai isar da saƙon Ubangiji. Galiliya. To magana magana girmama. Kishi na. An ba gane ko? Kishi na da yake damuna ban samu ruwa ba. Ka san tafiya ce mai yawa aiko. To kishi na da yake damuna shine kalmar aiko?
Na'am.
La yurwa, ba za ta kosar da ni ba, dai da ini ya inda ruwan Madina. Ni inda za a ban ruwa drum ɗaya in sha, ba zai kosar da ni.
An sha na Madina ko kofi.
Ko kofi ne, ka gane ko? To ita ce ruwan da take warkar da ni gaba ɗaya a duniya. Ba ruwan, kawai ina sha ne saboda al'ada, amma ruwan da zan sha in koshi ita ce ruwan garin Madina. Galiliya la yurwa bi ghairi ma'iniha. Wa inna shifa'i, kuma waraka ta kaf gaba ɗaya a duniya ta cutar da yake damuna, ba maganin da za ta warkar da ni duk duniya turbuha in ba ƙasar da Madina ba. Ka gane ko? Izu bari a yayin da zan je in yi kulu kulu kubura. Ka gane ko? In gurza jikina a jikin manzon a ƙasar Madina, in yi birgima a ƙasar, in ɗauki kasan in zuba a kaina, katangan gidan manzon Allah, in je in goga jikina. To wannan shine zai sa cutar nawa in warke. Ba ku ji ba wani guri yana cewa da she ya zabura ya ɗauko jaka, suka ce, "She, ina za ka je? Ga tsufa, ga rashin lafiya, wa uzruka min shamsi zahirati awdahu." Uzurinka wallahi ta fi rana bayyana. Shehi ta ce, "Ataituka tis'an summa ashran, ataituka barran summa baharan wa ta'iran, ataituka tis'an summa ashran wa ina." To me ya rage shi? Ai kai lokacin da kana yaranta, kai lokacin da kana tsufanka, kai lokacin da kake majiyin karfinka, kai da kafa, kai da mota, kai da jirgin sama, kai da ba wanda tafiya da baka yi. Sai shi ya ce musu, "To yanzu ko almajirai da yaya, ina so in warke ko kuma in mutu?" A'a, shi ne. Walakan ka muke nema, shi yasa ma ba ma so ka je ka wahala, saboda ga tsufa ga rashin lafiya. Shine sai shi ya ce musu, "Wa kuntu shifa sukuni wuqufa bi babi." Sai na ce musu, kun ga waraka cutar da nawa shine kawai in je in tsaya a ƙofar manzon Allah. To shine a nan yake cewa, wa inna shifa'i, warakata, turbuha, ita ce ƙasar Madina. Ina sauka a ƙasar Madina to ina tashi daga Madina to bala'i kuma ta zo. Kan nan kan ko? Gawa wa adaman kad yalumu bi hubbiha wa azibuhu bil haqqi bihi yadmagu. Gawa. Wannan zalunci ne. Wa ada wuce iyaka ne. Man kad yalumu bi hubbiha, wanda yake zargi wai dan me nake son Madina. Ba azzalimi irinsa, ba mahaukaci irinsa. Wa azibuhu, ya ce zan jefe shi. Ka gane ko? Bil haqqi, da gaskiya, yadmagu, kuma zai yi rugu-rugu, bil hini, a take. Wallahi kana zargi na wajen me nake so mai, ce to wallahi ka ke kanka. Zan yi rugu-rugu da kai. Wa azibuhu, zan jefa ka in tarwatsa ka. Madina ne kake cewa dan me nake so? Gururun, ya ce duk rudu ne, hawan son zuciya ne. Ya du'u li raf'i siwa'uwa, wai kaji mutum yana cewa Dubai, Faransa, London, America, ce duk wannan aikin banza ne, rudu ne da son zuciya. Ana Madina kana kawo mana wani Dubai ko wani kasa. Get out, my friend. Ka gwada ko ga inda ake magana, ka je ka ba duk duniya garin da zaka shiga ka shiga aljanna in ba Madina ba. Kaga ƙarshen daɗi ya kare. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Kuma ba komai a ce jasadin yanzu yana kwance a wajen wanda malaman har na Wahabiyawa, malamin su Ibn Taymiyya ya tabbata wannan inda yake kwancen nan ya fi al'arshi, ya fi kursi, ya fi duniya da lafiya. Wanda haka suka ce, wannan ba su ba suka faɗa ba, su kai su yawwa. Ka gane ko? Falaita kai tona, kai tona. Ka gane ko? Fu'adi Hawa tilka yuzbahu. Kaitona, ina ma a ce a cire zuciyata, a kai ta marina, a rina ta da son garin Madina. Wai har yanzu soyayyar ba ta cika ba. Duk wannan bayanan soyayyar ba ta cika ba ta Madina. Da Allah ina so a kai zuciya na, an san marina aiko wannan yanzu in ka kai ta sai a rina ta bulu, ko ba haka ba? Ko jaja ko baki, ita ce marina aiko. To ni ma ina so a cire zuciyata a kai ta marina, amma marina ba na riga ba, marina ta zuciya. A gane ko? A rina zuciyata ta zama to ba komai a cikin ta illa son Madina. Kana wannan zaka tarar da shi. To baiti guda biyu da ya rage shi ne ta ala sakini wadi aqiqi tahiyyati, gaisuwa ta. Ina son ku mutanen Madina, saboda haka gaisuwa ta ta tabbata ala sakini wadi aqiqi, a bisa mazaunan waƙi kwarin nan na aki, ina gaishe ku. Ma'ana birni kinaya ce, ka gane ko? Ma'ana ina gaida ku mutanen birnin Madina, ina gaishe ku, amma duk da ba kuna yi min laifi mutanen birnin Madina, kuna shiga haƙƙina, ka gane ko? Wa in asharuni, duk da kuna begen ku da soyayyar ku tana hana ku bacci. Ka kuma ka ku ga ku sani cewa begen ku da soyayyar ku tana hana ni bacci. Wal madami ya farraku, tana tarasar min da hawaye. Ku san da haka. Saboda haka abin da ya kamata ku yi min shine kullum ku jawo ni, ku dawo da ni cikin ku. Ni na cikin ku ne, ni ban dace da wani kasa ko wani gari ba. Saboda haka, amma duk da dai hakan ina gaishe ku. Ka gane ko? Ala Ahmad al-Mukhtari min indi rabbihi salatun wa taslimun kenan. Salati da sallama su tabba min indi rabbihi, daga wajen ubangijinsa, su tabbata alal Ahmad al-Mukhtari, zuwa ga annabi mai suna Ahmadu al-Mukhtari zababbe. Wannan salati mabulagun ya zama to mai isa min Allah, daga wajen Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya sanya, Allah ya fata wannan ƙungiya ta diwani ta jihar Adamawa, ina roƙa mata Allah, Allah ya samo mata wata bus da alfarma manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Wanda za ku yi zirga-zirgar ku a ciki. Kuma ina roƙa muku Allah ya sanya muku, Allah ya ƙarfafa muku don albarkacin diwani da ke karantawa da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowanne daga cikin mu Allah ya sanya masa, Allah ya ƙarfafa masa, Allah ya ci da sha da sutura da inda zai kwanta da kuma abun hawa da ɗan jarinsa a hannu da alfarma sallallahu alaihi wasallam. Ya man azhara jamila wasfar qabiha lam yuwafi bil jamilati wa lam ya'ti تجاوز يا واسع المغفرة ويا باسط اليد وسامح النجوى ويا متعب الشكوى ويا مقبل الأسرات ويا مجيب الفاتحة. يا ربي ويا سيدي ويا مولاي يا غاية الخصوص والكمالات اللهم صل وسلم على
آمين.
يا رب يا رب يا رب يا صمد قدوس يا واحد يا بر يا وتر يا أجل يا من لا له شريك له ولا ولد ولا أبدا يا من لا شريك له حق ولا ند أنت قياس لكل خائف وجل. يا رب يا رب يا رب يا رب فرج لأمة الدين وحب كما ولا ينال نسب ولا حسد. بالمصطفى النبي والمختار سيدنا محمد قائد الأنصار أحمد. صل وسلم على خير ولا أبدا محمد آله وصحبه وسلم. سبحان ربك